Hausa ko in Turanci? To, 'yan'uwa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda an gabatar da ni, sunana Mika'ilu Artimas Atiku. Ni ne pastor na Hosanna Baptist Church. Ina da farin ciki matuka domin kasancewa a wannan guri yau. Da farko ina roƙon gafara, mun zo da makara, an kusan a gama. Dalilin shine mun bi ta baya, mun bata mun shiga ta ƙofa, to mun dinga samu hold up. Da mun bi ta hanyar Dala Hospital da mun shigo da wuri. So ai mana aikin gafara. Zuwa latti a program baya cikin agenda nawa ba. Saboda haka ina mai cewa ku yi haƙuri. Na ji daɗi, akwai abubuwa guda huɗu cikin jawabin da Malam ya gabatar ya jawo hankalina mai ƙarfi, kuma Allah ya sa na rubuta su. Mun gode domin mun zo baka riga ka gama gabatarwa ba. Muna godiya domin wannan gabatarwa. Kalmomi ne masu ƙarfi wanda ya more su. Da farko ya ce Allah ya halicce mu dukkan mutum. Sai na biyu ya ce a gaban Allah ba wanda ya fi wani sai wanda yake da tsoron Allah. Kai, wannan kalma mai ƙarfi ne. Wannan ita ce dalilin da ya sa ni ran da an ziyarci church na, na martaba 'yan'uwa da kyau, domin na gansu cewa halitta ne na Allah, mutum ne kamar ni. Idan ban da tsoron Allah, ban yi ƙaunansu ba, to ban isa in bauta ma Allah da ba na ganin shi ba. Malam, wannan kalmomi ba wai ka gan mu ne ka faɗa ba, na sani bishewa Ruhun Allah ne ya sa ka maimaita su. Ina cewa na gode. Zan koma da wannan kalman sake jaddadawa waɗanda ina jagoransu. Ka zama mai ƙaunan mutum domin halittar Allah ne. In kuma kana so ka fi ɗan uwanka mutum, ka zama mai tsoron Allah. Abinda na sake koya a jawabin da ya gabatar, ya ce addini shine Allah, Allah shine addini. Wato ya nuna cewa dole mu mutane mu yi hankali. Ni ban da addini, kai baka da addini, sai dai Allah da muna tsoronsa shi yake da addini. In kuma mun bi shi da kyau, ya nuna cewa muna yin addinin da shi Allah ya kafa wa kansa. So saboda haka Allah ya ba mu imani na bin addinin da Allah da kansa ya kafa, domin mu zama mutane da za mu ƙaunaci 'yan'uwanmu mutane, sannan mu zauna lafiya. Malam, muna godiya domin wannan kalmomi. Na biye ya ce, Yesu ruhin Allah, kalman Allah. Wannan shi ma kalma ne mai ƙarfi wanda na riƙe. Yesu ruhin Allah, kalman Allah. To wannan abu guda biyu ba a raba su ba. Wato ba za a taɓa raba ni Mika'ilu da kalmana ba. Ko ba haka ba? Yanzu ni nike magana. Ba wanda ya isa yi magana kamar ni. Sa'in nan ruhin Allah da ke a jikina da yake iza ni magana, ba a raba ni da shi ba. So ya nuna cewa Yesu ruhin Allah, kalman Allah, wato furci ne cikin kalman Allah tare da iko daga wurin Allah. Sai ya zama mutum, kamar yadda dukkan mu a nan muna ɗauke da ruhun Allah a jikinmu. Domin ranar da mu mutu shine ruhun Allah zai koma gare shi, jiki kuma ya koma turbaya. So a sai haka ne dole ne mu zabi kalmomi da za mu faɗe shi, domin mu akwai ruhin Allah a cikinmu. Saboda haka mu tatance kalamaimu masu dacewa, kada mu yi maganganun banza ko maganganun ɓatanci ga manzo ko ga annaba ko ga sahabansa. Dole ne mu zabi kalmominmu. So wannan ma na koyi wani abu a wuri. Abu na ƙarshe da zan comment a wurin shine, idan da a ce abin da kuna yi a nan, sauran 'yan'uwanmu ana yi haka, to da zaman lafiya za mu samu a Najeriya da kuma ƙasashen duniya da ya fi haka. Domin ranar farko da na ga 'yan'uwa sun zo church nawa, ina tabbatar muku, Zuwanku kaɗai ya gina wata zumunta mai ƙarfi tsakani waɗanda muna jagorancinsu da kuma wayansu makwabtansu, domin wayansu suna zama a cikin makwabta masallata kamar ku. To ina godiya domin wannan tafiya, ina godiya domin jagoranci na wannan tafiya, ina godiya domin shi shugabanmu gaba ɗaya, wanda muna addu'a Allah yana bayansa, Allah na tare da shi. Wata rana zai zama labari, dukkanmu za mu yi farin ciki mu ji labari ya dawo yana aiki a cikinmu zuwa ɗaukaka sunan Allah. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Maslatu ala.